بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 2 miladiya 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Insha Allahu yau za mu tashi a cikin Suratul An'am a aya na 106. A jiya mun karanta wa kazalika nusarrifu al-ayati wal yaqulu darasta walinubayyinahu lin-nas walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. A yau kuma za mu tashi a aya na 100 da ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illahu wa a'rid 'anil mushrikin. Aya na 106 kenan. Walau sha Allahu ma ashraku. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce wa manzan Allah ya kau da kai ga barin jahilci da jafa'i irin na mushrikai, sai Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so da ba za su yi shirka ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, sannan ba mu saka ka mai gadi mai kula da su akan dole sai sun yi imani ba. Wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ɗin nan a kansu ba majibanci ba ne, ma'ana ba za a jibanta maka al'amarin wani ba. Iyaka abinda Allah Ubangiji ya turo ka da shi shine ka isar da saƙon Allah. Kamar yadda muka sani, Allah shi ya halicci halittu kuma shi ya halicci aikin da halittu suke yi. Wanda ya bi Allah, to Allah shi ne ya halicci biyayyan, ya halicce shi kuma ya halicci ɗa'an. Haka wanda ya saba ma Allah, Allah shi ya halicci mutum kuma shi ya halicci aikin da mutum yake yi na saɓan. Amma Allah ya bar wa mutum ikhtiyar, zaɓi. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirce. Ma'ana Allah Ubangiji shi ya halicci shiriya kuma shi ya halicci bata duka gaba ɗaya, kuma shi yake shiryar da mutum zuwa ga shiriya idan ya ga dama, kuma shi yake rufe zuciyan mutum ga barin fahimtar shirya idan ya ga dama. Kaga wannan ya saba da aƙidan ƙadariya da suka yi isqatul qadar, suka ce ai dukkanin mutane abinda suke aikatawa Allah Ubangiji ba shi ya kaddara musu ba, su ne suka kaddara ma kansu wannan. Wannan ya saba ma aƙidan Ahlus sunna. Allah Ubangiji shi ya halicci bayi kuma shi ya halicci aikin bayi. Shi yasa mutum ko da yaushe ake so ya zamo yana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar da zuciyarsa. Rabbana la tuzigh qulubana, Allah karka karkatar da zuciyarmu ba'da iz hadaitana, bayan ka shirya mu, wa hab lana, ka mana baiwa, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan baiwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zuciyan mutum yana tsakanin isbu'ain, ma'ana yana tsakanin jujjuyawan Ubangiji. Zuciyan mutum, in Allah ya ga dama ya juya zuciyan, in Allah ya ga dama ya buɗe zuciyan, in Allah ya ga dama ya kifa zuciyan. Hadisin ya ce baina isbu'aini, tsakanin yatsu guda biyu. Amma Allah Ubangiji ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala an zalik, Allah Ubangiji ba a danganta masa wato sifofi da ma'anan jariha.
Ko da a ce ayoyi sun zo suna faɗan sifofin Allah wanda mutane suna da waɗannan sifofin, to ba a faɗan wannan sifan kai tsaye a danganta shi da Allah, sai a yi ta'awil, wanda shine mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a, ko ta'awil ko tafwid. Salaf dai tafwid suke yi, su ce fassaran ayan shine nufin Allah. Su kuma wanda suka zo daga baya, Ahlus sunnati wal jama'a, wa ala ra'sihim imamuhum Abul Hasan al-Ash'ari da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi, idan aka zo kan ayoyin da suke ƙunshe da sifofi na Ubangiji wanda wannan sifofin halittu suna da wannan sifofin, to sai a yi ta'awil ɗinsu. Menene ta'awil? Shine a awwala ayoyin zuwa ga abin da zai tabbatar da ma'anan Ubangiji kuma ya kore wa Ubangiji sifan halittu.
نعم.
Idan Allah Ubangiji ya ce hannu, to ba za ka zo ka danganta ma Allah ka ce hannun Allah ba, sai ka ce ƙuduran Ubangiji, ko ka ce ƙarfin Ubangiji. Ko a yare ma idan aka ce da mu sa hannunmu, ma'ana za mu ba da damanmu, za mu ƙarfafa. Idan an ce idon Ubangiji, to ba za ka ce ido ƙwaya ba, sai ka kauce ma kalman idon, sai ka ce kulawan Ubangiji. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Haka idan an ce Ubangiji ya zo, kaman wa ja'a rabbuka, sai a ce ja'a amrullahi ko rahmatullahi, al'amarin Allah ya zo. Saboda Allah Ubangiji baya intikali daga wani waje zuwa wani waje, kaman hadisin nuzul da hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana sakowa a sulusin ƙarshe na dare, ya ce ina masu neman gafara, ina masu neman tuba, ina masu kaza, ina masu kaza. Malamai idan suka zo fassara wannan sai su ce rahaman Ubangiji ne yake saukewa, ba wai Ubangiji ne yake saukowa daga wani waje ya zo wani waje ba. Allah ya tsarkaka gabarin wannan. Ko a ce maka a fiskan Ubangiji, waya buka wajhu rabbika, Ahlus sunna sai su ce maka zatu rabbika, zatun Ubangiji. Wannan duka mun saba karanta su a cikin abubuwan da Ahlus sunnati wal jama'a suke i'timadi da shi cikin abubuwan da ya shafi wato ta'awil a sifofin Ubangiji, wanda waɗannan sifofin suna cikin sifofi mutashabihat wanda suna kawo rikitarwa, to sai a guje ma sifanta Allah da ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, domin a tabbatar da abin da za a kore ma Allah subhanahu wata'ala sifofi irin na halittu.
نعم.
Walau sha Allahu ma ashraku, da Allah Ubangiji ya so da ba za su yi shirka ba. Kaga wannan an yi ibdalin mazhaban qadariyya kenan, ma'ana Allah shi ya wato halicci aikin nasu. Duk yanda kaga mutum a karkace, kar ka yi mamakin me yasa yake karkace. Kai dai idan ka ganka a shirye, to ka yi mamaki ka gode ma Allah da ka ganka a shirye. Shi yasa mu zamanto idan mun kalli halittun Allah, kar muna kallon tsagwaron halittun, muna tunawa da Allah da ya halicce su kuma ya halicci ayyukansu. Ba wai idan an ce Allah ya halicci aikin mutum ana nufin mutum ya je ya yi ta fitsara ba dai shiri ba, ba haka ba ne. A'a, idan ka ga mutum a ɓace, dama Allah shine mai shiryarwa, shine mai ɓatarwa. Man yahdillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, haka wanda Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Kar ka yi shamata ma ɗan uwanka akan wani laifin da yake aikatawa, ka zage shi ko ka ɓace shi ko ka ce Allah ya tsine masa albarka, kai wani Allah wadaransa. Kar ka yi wannan, saboda wanda yake aikata wannan ana tsorace cewa wannan laifin za ta iya tsuntsuwa ta dawo kansa. La tuzhiri shamatata li akhika fayu'afihu Allah wa yabtalika. Kar ka bayyana zagi akan dan uwanka akan wani abun da yake aikatawa mara kyau, sai Allah ya shiryar da shi, kai kuma Allah ya jarrabe ka.
نعم.
Dan uwanka in yana aikata abu, ko da ya tabbata yana aikatawa, to ka sitirta wannan abun. Bayyana wannan abun fito na fito da Ubangiji.
نعم.
Walau sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu saka ka mai kiyaye su ba, wa ma anta alaihim biwakil, Ya Rasulallahi, kai a kansu ba majibanci ba ne, ma'ana ba wakilinsu ba ne akan abin da za su aikata.
صلى الله عليه
Duk wanda ya aikata wani abu, ya aikata ne makansa. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
نعم.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Allah ta'ala ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi wanda suke bauta makoma bayan Allah, kar ku zagi wanda suke kiran wanda ba Allah ba. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm, sai su zagi Allah saboda jahilci ba tare da ilimi ba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka shirya muka ƙawata ma kowace al'umma aikin da take aikatawa. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan gaba ɗayansu makomansu yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai ya ba su labari akan abin da suke aikatawa. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, aka ce wannan ayan ta sauka lokacin da mushrikai suka zo gurin Abu Talib. Abu Talib kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baban Sayyiduna Ali. Suka ce ka jama annabi kunne, suka ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi, ka jawa wane kunne saboda yana zagin allolinmu. Saboda su a gurinsu cewa da ake yi allolinsu ba abun bauta ba ne, zagin allolin ake yi. Ana ɓatanci ne ma allolin. Har wani lokaci sukan ce in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Mu fa muna nan maganganun da yake faɗa ma allolin mun nan fa, in ba dan muna daurewa ba ma yayi kusa ma ya raba mu da allolin namu ma gaba ɗaya. To Allah Ubangiji ya ce da suka zo suka koka suka ce dan idan an ci gaba da zagin allolinsu su ma da su zagi Allah, da su zagi abun bautan manzan Allah. Allah sai ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi wanda suke bauta ma wanda ba Allah ba, kar ku zagi gumakansu, kar ku zagi abun bautansu, kar ku zagi wani abu cikin wani abun da mutane suke kaddasa shi, kar ku yi. Fa yasubbullaha adwan bighairi ilm, sai su zagi Allah saboda jahilci ba tare da sani ba. A nan malamai sai suka ce duk lokacin da zaka kira mutum zuwa ga musulunci baka buƙatuwa da sai ka yi zagi ko sai ka yi mummunan magana ko sai ka yi ɓatanci. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In zaka kira mutum zuwa ga gaskiya ka kira shi da hikima da wa'azi da lallabawa da tausasawa, kamar yadda Allah ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. In kun je ku faɗa masa magana mai kyau, magana mai taushi, ko zai wa'azantu. Shi fa wanda ake ce a faɗa masa magana mai taushin fa cewa yayi shi Allah ne, ba ma wai yana bautan wani abu ba ne a matsayin abun. A'a, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce ana rabbukumul a'la, ya kira kansa da rabbu kuma ya kira kansa da ilahu, ya ce shi Allah ne. Amma Allah ya ce idan kun je ku faɗa masa magana mai kyau, ku faɗa masa magana da magiya, fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azzibuhum qad ji'inaka bi ayatin min rabbik. Ka tura mu tare da banu Isra'ila su yarda da abin da Allah Ubangiji ya turo mu da shi. Wallahi gaskiya muka zo maka da shi daga gurin Ubangiji. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Saboda haka Malamai sai suka ce mai da'awa, mai kiran mutane zuwa ga addini, akwai abubuwa guda shida da ya zamo dole siffantu da waɗannan abubuwan domin ya zamanto da'iya najih, ya zamanto da'iya wanda ya yi nasara. Saboda so da yawa kakan zo kiran mutane zuwa ga addini sai ka kore su ga barin addinin baka sani ba. Ka zo ka faɗi mummunan magana, kana son ka yi wa mutum nasiha kawai a gaban mutane, a cikin mutane, sai ka ce kai da kake kaza, da Allah ka bar kaza. Ba nasiha ba ne wannan, tozarci ne, ɓatanci ne wannan. Idan za ka yi wa mutum nasiha, ba da ka bazama shi ba ne ga barin shiriya, kiransa da ka yi, kar ma ka nuna masa shi abin kyama ne tukuna ma da farko. Saboda haka a fadan manzon Allah akwai wanda ya sha giya, a kawo shi a bibbige shi da takalmi, washi gari ma ya sha. Wata rana sahabbai suka ji haushinsa suka ce, kai, wannan mutum Allah tsine masa wani irin. Annabi ya ce, ah, yaya za ku tsine mishi? La takunu auna lishaitani ala akikum, kar ku taimaki shaidan akan dan uwanku. La tal'anuhu, kar ku la'ance shi. Manzo Allah ya ce la tal'anul makhluqin, kar ku la'anci halittu. Yana daga cikin siffan manzon Allah laisa bi ayyabin wala fahashin wala sakhabin wala maddahin wala la'anin. Manzon Allah baya cikin halinsa mummunan magana, alfasha, ɗaga murya, la'antar mutum ya ce Allah tsine ma wani albarka. Wannan ba halin manzon Allah ba ne, ba kuma halin muminai ba ne. In za ka faɗi magana wa mutumin da kake so ka kira shi zuwa ga gaskiya, ka yi hikima, ka yi dabara. Akwai abubuwa guda shida. Na farko, kafin ka kira mutum da'iya mai kiran mutum zuwa ga Allah, akwai uslubi guda shida. Uslubin farko, al-ilmu wal fiqh. Mutum ya zama yana da ilimi kuma ya fahimci me ilimin yake nufi. Ba kawai zallan kana da ilimi babu fiqhu ba. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah ya nufe shi da alheri sai ya fahimtar da shi addini. Karantan addini daban, fahimtan addini daban. Saboda wanda bai fahimci addini ba yana zuwa yana karanta ayoyin yaƙi, wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, ko waqtuluhum haythu zaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, sai ya ɗauki makami ya je ya yi ƙoƙarin farma wanda ba musulmi ba, alhali kuma bai fahimci fiqhun ayan ba. Shari'a yana da maqasid ɗinsa, akwai maqasidun nususi shar'iyya, manufofin nassosin shari'a. Ba wai gundarin harafin ba ne, me Allah yake nufi cikin ayan da ya saukar, me Allah yake nufi cikin umarninsa. Ba kawai ka zo ka dogara da zallan rashin fahimtar nassi. Wannan shi ya jawo da yawa suka kutsa cikin su ce su musulmai ne, su zo suna kafirta 'yan uwansu musulmai, su ce su musulmai ne, har ma su ɗauki takwabi akan wanda ma 'yan uwansu musulmi ne. To wannan duk rashin fahimtar menene abin da shari'a yake karantarwa ne. To sanin fiqhu, bayan sanin fiqhu kuma mutum ya zamanto yayi ado da hikima. Saboda ilimi daban, hikima daban. Akwai wanda ga ilimi nan amma babu hikima. In ya zo dai yi magana sai ka ji kaman ka kawar da kanka, ba ka son ka ji magana, saboda dai maka magana ne kawai, wato kaman mahaukaciya ta ɗibo kara. Wai Hausawa suna ce ɗiban karan mahaukaciya, kawai ya ɗibo magana ya kwaɓa, ya kwaɓa zance. Dole da akwai hikima, saboda Allah yana ba da yutil hikimata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kasira. Allah yana ba da hikima ma wanda ya ga dama. Duk wanda Allah ya bashi hikima to Allah ya bashi alkhairi mai yawa. To mutum ya zamo yana da hikima cikin maganarsa, yana da dabara cikin isar da sakonsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan da a ce ɗaya cikin sahabbansa zai aikata wani laifi, to annabi baya muzanta shi a cikin mutane ya ce kai ka aikata kaza. Annabi in ya hau minbari sai ya ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza, me yasa mutane suke aikata kaza? Sai ka ji ana maka nasiha ba tare da an yi mentioning ɗinka ba, kuma ka san kai da kai ake yi, kuma waninka ma ya ji ya amfana. To wannan haka halin manzon Allah yake. Na biyu, akwai mura'atu halin da'i a halin mad'u. Ka kula da yanayin wanda kake kiransa. Wanda zaka kira shi zuwa ga addini, zaka kula da yanayinsa. Yana cikin damuwa ne? Me yake damunsa? Yunwa na damunsa ne? Talauci na damunsa? A'a, an samu wasu ƴan uwa musulmai sun je sun masa barna, sun masa sata, ko sun masa wani ta'addanci, dalilin wannan yasa yake kin musulunci. Ka karanci halin wanda kake so ka kira shi. In yunwa yake ji, fara kai masa abinci, fara kyautata masa, fara yi masa ihsani.
Fara nuna masa jin kai, fara nuna masa aikin musulunci sarake ne. In ka ga dama ka bar ni na tafi, idan kuma ka ga dama ka faɗi abin da zan biya na diya na fanshi kaina, ina da dukiyar da zan fanshi kaina. Annabi ya ce mu ba komai muke nema a gurinka ba, ka musulunta. Yake musulunta. Annabi ya ce a je a ajiye shi. Aka ajiye shi na wani lokaci, aka sake kiransa aka ce ka musulunta. Ya ce shi ba zai musulunta ba. Annabi ya ce to tafi, je ka. Ya ce kamar yaya na je? Ya ce to mun barka, mun yafe maka. Kun yafe min, mun yafe maka. Ya sa dokinsa a gaba ya tafi. Ya zaci an tura shi ne irin yadda sarakuna suke tura mutum, sai mutum ya fara tafiya ya ji an ɗauke shi da kifiya kawai. Ya ga ya tafi ya ƙure, babu wanda ya bi sawunsa, ba kowa a bayansa. Ya juyo ya zo ya yi imani da manzan Allah, ya ce na yi imani da kai saboda wannan halin da na gani tattara da kai. Ga shi ma hadisin ba Yahude, shahararren hadisi wanda annabi na zaune ne cikin sahabbansa, ba Yahude ya shigo ya shaƙe shi yana faɗa masa baƙaƙen magana. Umbi'tu anna bani Abdul Muttalibi qaumun mudul, an ban labari ku mutanen dama gidan Abdul Muttalibi mutane ne masu riƙon bashi, mutane ne masu kaza, zagi da baƙaƙen magana. Sayyidina Umar ya ce bar ni na kashe shi ya Rasulullah. Annabi ya ce bashi. Ce me kake so? Sayyidina Umar ya ce wallahi ya Rasulullahi ka bar ni na kashe shi. Annabi ya ce ana wa huwa ahwaju ilayka min ghairi hadha, da ni da shi ba wannan muke buƙata ba. Ba ya zo ya ce na bi na bashi ba, ce mun na biya shi bashinsa. Shi kuma ce masa ba haka ake karɓan bashi ba, ya zo ya shaƙe mutum. Annabi ya sa aka biya shi bashinsa, dama hatsi ne ya kawo talla wa manzon Allah. Annabi ya ce bayi buƙata. Wani ya zo ya ce yana buƙata, annabi ya ce to je ka a baka, ni zan biya. Bashi ne annabi ya karɓa, amma kuma kyauta sadaka yayi da bashi. Shi bai hudan annabi ya ce a biya shi, aka biya shi. Har ya je dai fita, annabi ya kira shi ya ce a ƙara masa ninkin abin da aka bashi. Har ya fita sai ya dawo ya ce wallahi shi dama ya zo ne ya gwada manzon Allah, saboda an ce masa duk sufofin manzon Allah ya gani ya karanta, amma abin da bai tabbatar ba shine an ce haƙurinsa ya fi fishinsa yawa, ma'ana haƙurinsa yakan rigayi fishinsa. Yasbiqu hilmuhu ghadabahu, haƙurinsa yana riga fishinsa. Duk lokacin da ka masa abin da zaka fisata shi, shi kuma zai zo maka da haƙurin da zai mamaye ka, sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka yayi imani. To don haka duk idan ka je ka bibiyi tarihi da ka samu da yawa waɗanda suka yi imani sun yi imani ne saboda kyan halin manzan Allah, ba dan manzan Allah ya tilasta musu ba. La ikraha fid din, kad tabayyana rushdu min al-ghay. Babu wani tilasti a addini, ba a tilasta ma kowa sai yayi imani ba. Dan haka yana daga cikin sifofin da'iya halu mura'ati halil mad'u, wato ka kula da yanayin wanda zaka kira shi zuwa ga musulunci, halin da yake ciki. Sannan at-ta'amulu bit targhib wat tarhib, in ka zo ka masa mu'amala wajen kwadaitar da shi falalan Allah da rahman Allah da jinkan Allah, bara ka zo kana nasiha ma mutum kana nuna masa yayi wani zunubin da bara a gafarta masa ba. A za ka masa hikima, ai akwai wani laifin da Allah ba zai gafarta ba. Allah ya ce na jin tausayin bayi, yana buɗe kofarsa ga mai tuba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Idan ka zo za ka yi magana da mutumin da kake son ka shiryar da shi, ka faɗa masa abubuwa na rahaman Allah, sannan ka faɗa masa abubuwa na azaban Allah, ba wai ka zo ka bazamar da shi ba. Har yanzu mun san wato kissan da manzon Allah ya bayar na wani wanda ya zo ya kashe mutum 99, ya zo gurin wani malami ya ce to shiga fata malam, na kashe mutum 99, na zo ina son zan tuba, Allah zai karɓi tuba ne? Ya ce wai Allah ba zai karɓi tubanka ba. Ya aika shi lahira, shi ma ya cika na 100 da shi. Ya sake zuwa gaba ya ce malam, na je gurin wani na kashe mutum 99, ya ce Allah ba zai karɓi tuba na ba, na tura shi. To Allah zai karɓi tuba na ko ba zai karɓa ba? Kaga ai fatawan ma dole ma ta bulayinta kawai. Ya Allah zai ji kanka, Allah zai ji kanka, Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai karɓan tuban bawa ne. Ka je gari kaza, wannan garin da kake ciki ka bar wannan garin ka tafi gari kaza. A wannan garin da akwai masu bautan Allah a can. Yana hanya ya faɗi ya mutu. Mala'iku suka zo suna kokuwa, mala'ikun azaba, mala'ikun rahama, kowa yana ce nasa ne. Allah Ubangiji ya ce ƙasa ta zakuɗa da shi. Sai aka yi kiyasi, aka ga daga ƙasan da ya fito zuwa ƙasan da zai je ina ya fi nisa. Sai aka ga ƙasan da zai je ya fi kusa daga yadda ya fito. Sai aka ce mala'ikun rahama su ɗauke shi. To wannan duka suna da yawa. To idan da ka mu'amalanci mutum, ka mu'amalance shi da kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Sannan kuma aljadalu billati hiya ahsan, wato Kaman muƙabala, mujadala, munazara, amma ba munazara irin na hayaniya da faɗa da cin mutunci ba. Ku da kaza kaza, 'yan bid'a, mushrikai, arna, ba haka ba. Ka zo ka kawo hujja, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kare kanka. Debate kenan ko? Ka kawo hujjojinka, shi ma ya zo ya kawo hujjojinsa, a yi comparative, a haɗa a gani, a ga wane ne ya fi gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce za a iya yin wajadilhum billati hiya ahsan. In suka zo suna ƙoƙarin su yi jayayya da kai, ka yi mujadala da su da abin da ya fi kyau. Sai na biyar, at-ta'anni wal hilm, bin abu a hankali da haƙuri. Wanda kake masa wa'azi kaman bazamammiyar dabba ce, don haka in da ka kira shi sai ka yi haƙuri, sai ka lallaɓa shi. Bara ka zage shi, ka masa faɗa, ka faɗa masa, ka ce amma wannan akwai tsinannen mutum, akwai mara albarka, kai ba da ka shiryu ba, ku ƴan wuta ne, ku ba haka ba. At-ta'anni, bin abin a hankali, wal hilmu, da haƙuri. Kai kamar likita ne, shi kamar mara lafiya ne. Kaga babu yanda za a yi a ɗauko mahaukaci a kawo shi gurin likita, mahaukaci ya tofa ma likita yawu, shi ma likita ya tofa wa mahaukaci yawu. Ba yanda za a yi a kawo mahaukaci ya zo ya yi wani ta'annuti a ce za a hukunta shi, ai shi treatment ɗin shi ake so a yi. To wanda kake kiransa zuwa ga shari'a, lallaɓa shi za ka yi. Shi yasa yana daga cikin matsalolin da ya bar na al'ummanmu, matsalar lalacewar samari da matasa. Har ga Allah, da yawa ba a san yadda za a mu'amalanci wanda suka kangare ba ne, da yawa ba a sani ba. In mutum ya kangare, akwai yadda ake mu'amalantansa. Ba a mu'amalantansa bil unfi wa shidda, a zo a tsananta masa, a tsaurara masa. Ba a mu'amalantansa da kyama, dan yana shaye-shaye ko yana wani abu, ya fahimci cewa shi wato kaman an ware shi a cikin al'umma, shi na daban ne. Wannan zai sa ya sake halaka ne. Ba a mu'amalantansa da wato takuri, a hura masa wuta, a ɗaga masa hankali, a hankali a hankali, shay'an fa shay'an, bitadarruj wa ta'anni, bi a hankali. Idan abokinka ne, ba gudansa da ka yi ba, ka zauna da shi, wane kaza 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 kaza. Zama kuma ba zaman da shi zai ja ka ba, a'a, zaman da kai za ka yi hikima ka jawo shi. Kaga kazan nan, yaya kaga wani, baka ga wani ya haukace ba akan shaye-shaye? Me zai sa ka ci gaba da yin wannan abu? Me amfaninsa da Allah wani? Baka ga mahaifiyanka tana shiga tashin hankali ba? Baka ga kaza ba, baka ga kaza ba, da Allah ka bar irin wannan. Ga ₦1,000 ma gashi, amma dai abinci da ka je ka ci, kar ka je ka sai. Wallahi eh, dan ci abincin, ba shi ya je ya ci. Gobe ma ya fahimci cewa tsakaninka da shi da akwai wani, wato wani mutunci. To zaka na tura masa umarni yana ɗauka. Amma daga lokacin da an zo an hau mimbari an tsine masa albarka, an zo an ce ɗan wuta ne shi, an zo a al'umma an tsane shi, wani abu ya zo an tattara su, ko kamar yadda za ka ga ana yin mutum ya yi laifi, laifin da bai kai ya kawo ba, sai a zo a sa shi a social media, a kafa masa kyamara, yi bayanin abin da kai. Wannan at means yana nufin wannan mutumin ya kangare, ya lalace, ya yarda shi ɗan iska ne, tunda kowa ya san shi ɗan iska ne. Ba a mu'alajan masu laifi, ana mu'alaja, treating ɗinsu da hikima ne da dabarbaru. Duk ƙasashen da suka ci gaba, wallahi idan ka je da ka samu suna treating ɗin wannan abun psychological ne. Za a karanci halayen mutum, abin da mutum yake so, guraren da mutum yake zuwa, dalilan da ma suka jawo mutum ya lalace ɗin. Me ya jefa shi cikin wannan lalacewa? Abokai ne? Son wata ne, ya nemi wata bai same ta ba, kawai ya je ya shiga damuwa, ya kama shan wani abu. Talauci ne? Menene? Duka sai an karanta an ga abin da ya jawo shi zuwa ga wannan abin, sannan a yi ƙoƙarin bin hanyar da za a gyara wannan abu. Idan kuma ba ku kyautata bin yadda za ku gyara mutum, ku jawo shi, ku daidaita shi ba, to lalacacce ɗaya sai ya lalata muku mutum 1000. Kamar yadda ake cewa ke ɗaya shi yake bata gari ko? To lalacacce ɗaya a anguwa, wallahi sai ya lalata muku yara 100 a anguwa. Amma mutanenmu sun zama wasu iri, mu'amala babu kyau a anguwa ma. Wai kaga ɗan makocinka yana wani abu ma, wai abun ma munafurci ne, wai abun nan ne. Ka je ka ce ai gashi nan, ai ga irin ta nan, ai kaɗan ma ya gani. Kaɗan ka gani dai, kai ma zai zo gidanka ai. Fitinan kai ma zai zo gidanka. Saboda duk yadda kaga ɗan wani alalace, ya yi kusa ya yi affecting ɗin ɗanka da kake make shi a jikinka.
Saboda haka duk yana cikin abubuwan da ya kamata masu da'awa su gane, ba a mu'amalantar da wanda suka lalace suka kangare da irin munanan maganganu ko tausasawa ko zagi ko duka ko batanci. Duk wannan baya shiryar da mutum, sai dai ya daɗa kangarar da mutum. Ana son ka yi nasiha ne, ka yi hikima, kamar yadda in zaka kamo dabba wanda ta gudu, zaka ɗauko ɗan abinci a ƙwarya, ka lallaɓe ta, ka lallaɓe ta har ka kamo ta. To haka wanda yake wato lalacacce, da ka zo ka lallaɓe shi, ka lallaɓe shi. Me yasa Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha? Annabi da ya zo mutane suna gaban wuta, ba zuwa yayi yana dukan su ba, lallaba su yake yi, ku kauce, ku kauce, ku gyara, ku gyara. Tsakanin halittu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar dabbobi ne suna kusa da babban rami da su fada a ciki, kuma shi manzon Allah yana kada su, yana kora su. Haka manzon Allah ke tsakaninsa da mutane. Duk mutane tamkar dabbobi ne, Annabi Muhammadu ne mai kiwon su. Amma ka duba, fasasa bi zakal khalqi linan wa shiddatan, yazo ya lallaba mutane, ya kira su zuwa ga shari'a. Ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum. Annabi ya ce ku tuba, ni ma da kaina ina tuba so 70 a rana. Ya ku mutane, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To wannan duk yana cikin abubuwan da ya kamata. A gurguje kuma, basdul wajhi war rifq shine na shida, sake fiska da tausasawa. Ba ka zo wa mutum da fiska mai kaushi ba. Laisa bi fazzin wala ghalizin, haka siffar manzon Allah yake, ba mai kakkausan hali bane, ba mai mummunan zuciya bane, baya rama mummuna da mummuna. Idan ka masa mummuna ma sai ya maka kyakkyawa. To haka ake so wanda kake so ka kira shi, ko ya maka wani ta'addanci, ko ya maka sata, ko ya maka wani abu, kar ka tsane shi, a'a, ka yi wani dabaran da zaka jawo shi zuwa ga shari'a. An gane ko? Kar kuma wajen lallabin a bar shi kuma wajen lallabin ya sangarce. Tunda za ka ga wasu wajen lallaba 'ya'yan ne har 'ya'yan suke lalacewa su sangarce. Dole mutum ya duba lokacin da zai ɗan yi zafi da kuma lokacin da zai ɗan yi sulo ya yi sanyi. Allah ya sa mu dace. To wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Malamai sun ce wannan ayan tana nuni akan saddu zari'a, ma'ana halaccin saddu zari'a. Abu ne wanda ka san gaskiya ne, eh gaskiya ne, amma sai ka ki faɗa saboda faɗansa dai jawo ɓarna. Mutum ne ka zo kana ƙoƙarin ka ce masa wani da kaza da kazan nan dukkansu babu kyau, Allah ya la'ane musu, sai ka san in ka faɗa haka dai zagi manzan Allah, to kar ka faɗa. Idan ka faɗi maganan da ya zagi manzan Allah, kai ne mai laifi. Ko ka je ka faɗa ma wani maganan da dalilin wannan maganan da ya saki magana na su'ul adabi ga manzan Allah, kai ne mai laifi. Ko mutum ya zagi Allah, kai ne mai laifi. Kamar yadda za ka ga wai da akwai wani wanda kwanakin baya nake jin labarinsa, wai shi sunansa ma ɗan jahannama, sai kuma mutane su taru ana ziga shi yana maganganu. Wanda ka san in ka yi magana, maganan da kai dai jawo ya sake maganan barna, kar ka yi magana, bi a hankali. Wannan shine hikiman saddu zari'a. Duk abin da zai bayi zuwa ga barna, to shi ma barna ne, to kar ka yi. In ka zo ka faɗa wa mutum gaskiya, in gaskiyan da ya zamo tashin hankali da fitina, kama bakinka ka yi shiru, ka ƙi abin a zuciyanka. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Idan ka ga hakika in ka faɗi gaskiyan nan da ta zama barna, to ka bar ta ka yi shiru, saboda gaskiyan da ta iya zamowa barnan ita ma. Wai ko kun san da akwai hikimomin da da yawa malamai ba su san wannan hikiman ba? Wasu daga cikin malamai nake nufi, suna nan da aka ga ga shekaru ga komai, amma babu hankali, ba hikima, babu mana. In ana magana ka ji magana garan gatsau. A ƙa'ida akwai gaskiyan da wane ya kai ya faɗi gaskiyan, amma wane bai kai ya faɗi gaskiyan ba. A ƙa'ida akwai haka. Akwai maganan da ni na kai na faɗa, akwai maganan da gaskiya ne amma ni ban kai na faɗa ba. Zan dai ji abin a zuciyana, amma akwai wanda shi ya dace ya faɗa. Zan buga muku misali. Misali, a haɗu a fadan sarki, ga manya-manyan malamai waɗanda duk sun san gaskiya, ko misali ga shehinka, ko misali a haɗu a fadan shugaban ƙasa, an je ana wata magana ta maslaha, ga gaskiya kuma ƙarara, Kuma kana faɗan wannan gaskiyan duka da a kama waɗannan malaman da kai da su gaba ɗaya a je a daure. Bai ka ja bakinka kai shiru, ka ki abin a zuciyanka, saboda da ta jawo zuwa ga wani abu daban wanda za ma a hana ku faɗan gaskiyan gaba ɗaya. Wanda da mu zo mu karanta bayanai akan wannan a gaba sosai sosai. Amma akwai maganan da ka kai ka faɗa, akwai maganan da baka kai ka faɗa ba. Yanzu gaskiya idan gaskiya ne, akwai gaskiyan da gaskiya ne amma ba za ka iya faɗa ma uwanka ba, babanka shi ya dace ya faɗa mata. Amma gaskiya ne magana, babanka shi in ya faɗa mata abin yayi daidai, amma kai in ka faɗa mata zai iya kai ka zuwa ga wani barna. Sai ka yi taka tsantsan, sai ka je ka samu baffanta ko wanta ko ɗan uwanta ka ce to wane, to baba fa ga irin abin da take yi fa, ina son da Allah da cikin hikima ba tare da abin nan ba a je a ɗan abin nan, amma kar ma a nuna na kawo karanta ne ko abin nan. Kaga gaskiya ne, ka bi ta wani hanya. Shi in ya zo ya faɗa mata ya kai ya faɗa mata, amma kai idan ka zo ka faɗa masa dalilinsa ta tsine maka, za ka iya samun matsala. Saboda haka duk da akwai irin waɗannan, haka cikin abokai da cikin mu'amala da sauransu, akwai maganan da wane ya kai ya faɗa, akwai maganan da wane bai kai ya faɗa ba. To amma yanzu gaba ɗaya abin ya zamanto hayaniya, kowa ma abin da ya ga dama yake faɗa. Saboda haka Allah ya kare mu. To wannan yana nuni zuwa ga saddu zari'a, kuma mun san saddu zari'a a mazhaban Imam Malik ɗaya ne daga cikin ginshiƙai na mazhaban Imam Malik. Saddu zari'a ma yu'addu ma to ma yutawassalu bihi ila alwajibi fa huwa wajibun, wa ma yutawassalu bihi ila alharami fa huwa haramun, wa ma yutawassalu bihi ila almakruhi fa huwa makruhun. Duk abinda zai kai ka zuwa ga aikata haramun shi ma ya zama haram, duk abinda zai kai ka zuwa ga aikata wajibi shi ma ya zama wajibi, duk abinda zai kai ka zuwa ga aikata sabo shi ma ya zama sabo. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kar ku zagi waɗanda suke kiran dodanni koma bayan Allah, sai su zagi Allah adwan da ƙetare iyaka da zalunci. Addu'an daga udwan. Akwai kuma wanda suka karanta shi da fayasubbullaha udwan bighairi ilm. Wasu kuma sun karanta shi uduwan bighairi ilm ko aduwan bighairi ilm. An karanta shi da kira'o'i ya kai guda uku ne. Akwai udwan bighairi ilm, akwai aduwan bighairi ilm. Sai su zagi Allah saboda gaba ko su zagi Allah saboda zalunci da ƙetare iyaka ba tare da ilimi ba. Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Haka muka kawatar ma kowace al'umma aikinta. Ma'ana duk wanda kaga yana aikata wani aiki, Allah Ubangiji idan aikin shari'a ne Allah ne ya ƙawata masa. Idan aikin da ba na shari'a ba ne ma Allah Ubangiji shi ya halicce shi haka. Amma akan nisanta abubuwan sharri ma Allah. Idan muka duba Allah da yake magana akan imani ya ce walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah shi ya soyar muku da imani sannan ya ƙawata imani a cikin zuciyanku. Idan muka duba a suran da zamu karanta gaba akwai izayyana lahumu shaytanu a'malahum ko suratul Anfal.
وقال لا غالب لكم اليوم.
Izayyana lahum shaytanu a'malahum huwa maulahum ne ko?
وقال لا
Na cikin suratul Anfal nake magana. Akwai kuma wa zayyana lahum shaytan, akwai fa zayyana lahum shaytan a Ankabuti da Nahal da Naml duka da akwai. Ma'ana shaytan yana ƙawata wa mutum, yana ƙawata wa mutum munanan ayyuka kamar yadda Allah Ubangiji yana ƙawata wa mutum kyawawan ayyuka. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ga Ubangiji makomansu gaba ɗaya yake. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai Allah ya ba su labarin duk abin da suka aikata. Ma'ana duk abin da ka aikata Allah Ubangiji zai tsayar da kai kuma zai baka labarin wannan abin. Ko da ka manta wannan abin Allah Ubangiji ya rubuta a takarda, kuma za a baka takardan a ce ka karanta littafin ka. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Qul innamal ayatu indallahi wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Dinare kuma suka ƙi yin imani.